Maryam Lawan Adam ɗauke da batutuwan da suka fi ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta.
Daga cikin batutuwan da suka fi ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta a wannan makon, daga nan shafin jaridar Inda Ranka zai fara ne da labarin wani rahotanni da ya yi nuni da cewar an kwantar da tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a ɗakin kulawar gaggawa a wani asibiti da ke ƙasar London a ƙasar Birtaniya biyo bayan rashin lafiyar da yake fama da ita. Wannan labari dai ya ja hankalin al'umma musamman ma a shafukan sada zumunta, inda wasu ke bayyana ra'ayinsu da cewar to Allah ya bashi lafiya, yayin da wasu ke tambayar cewa dama bashi da lafiya ne, inda wasu kuma suke bayyana ra'ayinsu da cewar ba ma buƙatar ya mutu a can, gwara ya dawo gida Najeriya in ma mutuwar ce ya yi a ƙasarsa. Labarinmu na gaba cikin batutuwan da suka fi ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta shine labarin yadda aka wayi gari da rasuwar tsohon ɗan wasan Najeriya kuma mai tsaron gida na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Super Eagles Peter Rufai. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Super Eagles ce dai ta tabbatar da labarin rasuwar tasa bayan shekara 61 da yake da ita a duniya, wanda kuma rasuwar tashi ta zo daidai da rasuwar ɗan wasan gaba na ƙasar Portugal da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool da ke ƙasar England Diogo Jota, wanda ya rasa ransa tare da ɗan uwansa Andre Jota bayan wani hatsarin mota da suka yi a ƙasar Spaniya, wanda kuma aka gudanar da jana'izarsa a ƙarshen mako. Kuma jana'izar ta samu halartar wasu daga cikin 'yan wasan Liverpool da ke ƙasar Portugal, wanda suka haɗa da Joao Cancelo da Ruben Neves da Van Dijk da kuma Andy Robertson da dai sauransu. To labarinmu na gaba cikin batutuwan da suka fi ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta daga nan shafin jaridar Inda Ranka shine labarin yadda wani matashi da yake neman suna wato trending, inda aka hango yadda abokin aikin da ke tafka masa bulo inci 9 a kansa, wanda daga ƙarshe kuma ya tashi ya gudu. Shi ma dai wannan labarin ya ji hankalin al'umma, inda wasu ke cewa ina ma ya zauna an ci gaba da maka masa bulon da ya gane Allah da girma yake, yayin da wasu kuma ke cewa Najeriya ƙasata. Yo to malam, in ba a Najeriya ba ina ne ake samun marasa hankali? Allah dai ya shirya. Wasu kenan daga cikin batutuwan da suka fi ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta a wannan makon. Yanzu kuwa a madadin ɗaukacin ma'aikatan kamfanin jaridar Inda Ranka ƙarƙashin jagorancin Kabiru Basiru Fulatan, ni ce taku har kullum Maryam Lawan Adam Rano ke cewa ku ci gaba da bibiyar shafin jaridar Inda Ranka a manhajojinmu irin su Facebook, Instagram, Twitter wato X har ma da TikTok, ko kuma a YouTube channel ɗinmu mai sunan Inda Ranka TV. Sai an jima.